An fafata a mashigar ruwa ta Hormuz. Majiyoyi da dama sun tabbatar da cewa a cikin 'yan sa'o'in da suka gabata an sake gwabzawa tsakanin Amurka da Iran a mashigar Hormuz, tare da wasu manyan abubuwan da ke ci gaba da faruwa a harkokin jiragen ruwa a yankin. A cikin awa guda da ta gabata, rahotanni sun ce an riƙa samun musayar wuta lokaci zuwa lokaci tsakanin dakarun Iran da jiragen ruwan yaƙin Amurka da ke sintiri a yankin. Yayin da mazauna wuraren kusa da mashigar Hormuz suka ci gaba da jin ƙarar harbe-harbe na tsawon kusan awa 2. A wani sabon lamari kuma, an bayyana cewa a daren jiya Amurka ta kai hari kan wani jirgin dakon kaya na farar hula mallakin Iran a kusa da ruwan yankin Minab, lamarin da ya haddasa tashin gobara a cikin jirgin. Rahotanni sun ce akwai ma'aikatan ruwa guda 15 a cikin jirgin lokacin harin, inda mutum 10 suka samu raunuka aka kuma garzaya da su asibiti domin samun kulawa. An kuma danganta wannan hari da rahotannin ƙarar fashewar abubuwa da mazauna yankin Sirik suka ruwaito a baya, inda yanzu ake kyautata zaton cewa dukkan abubuwan suna da alaƙa da wannan sabon rikicin teku da ke ƙara ƙamari. Baya ga haka, wasu rahotanni sun ce rundunar United States Central Command ta CENTCOM ta riga ta naƙasa wasu manyan tankokin dakon mai guda biyu marasa kaya da ke komawa Iran. Abinda wasu ke ganin yana daga cikin abubuwan da suka fara ruruta rikicin da ke ci gaba da ƙamari a mashigar Hormuz, wanda ya fusata Iran har ta ragargaje wasu jiragen yaƙin Amurka na ruwa guda biyu. Haɗa rahoto, Muhammad Bala Afuwa, ni da na karanta Sayyida Khadija Hussaini Dukku daga SK Press.